To masu kallo, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, to a yanzu haka rahotannin da ke fitowa daga ƙasar Burkina Faso ya tabbatar da cewa sojoji sun kifar da gwamnatin farar hula a cikin wannan ƙasa ta Burkina Faso. Ma'ana dai, tuni za a iya cewa sojoji sun yi juyin mulki a cikin wannan ƙasa ta Burkina Faso. Kuma a yanzu haka tuni sojojin da suka yi wannan juyin mulki a cikin wannan ƙasa ta Burkina Faso sun kame shugaban ƙasar da ma kuma wasu jagororin 'yan siyasa na wannan ƙasa ta Burkina Faso, wanda a yanzu haka suna hannunsu suna ci gaba da tsare su. To sai dai a wata sanarwa da ƙungiyar ECOWAS ta fitar, ta buƙaci sojojin da suka yi juyin mulki a cikin wannan ƙasa ta Burkina Faso da su tabbatar sun mutunta 'yancin ɗan adam, kuma su tabbatar da cewa sun saki shi wannan shugaban ƙasa da kuma sauran jagoran 'yan siyasa da aka kama a cikin wannan ƙasa, kuma su tabbatar sun gaggauta miƙa mulki zuwa ga gwamnatin farar hula a cikin wannan ƙasa ta Burkina Faso. To tuni dai a wasu daga cikin shugabanni na nahiyar Afirka su ma suke ci gaba da Allah wadai da kuma nuna damuwarsu a dangane da wannan juyin mulki da aka yi a cikin wannan ƙasa ta Burkina Faso. To sai dai wani abu da ya ja hankalin al'umma shine tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki a cikin wannan ƙasa ta Burkina Faso, tuni aka hango dandazon wasu al'umma na wannan ƙasa sun fito suna nuna farin cikin su a dangane da wannan juyin mulki da aka yi a cikin wannan ƙasa tasu, inda wasu suke bayyana cewa ko shakka babu wannan lokaci ne na kafa sabuwar Afirka, kuma wannan lokaci ne na kafa demokradiyya a nahiyar Afirka, kuma wannan lokaci ne na mutunta ɗan adam, kuma wannan lokaci ne na bawa talaka dama ya zaɓi abin da yake so. To ko shakka babu za a iya cewa nahiyar Afirka tana ɗaya daga cikin nahiyar da ake yawan samun juyin mulki a cikinta, ko kuma a ce ma nahiyar Afirka ita ce nahiyar da aka fi samun juyin mulki a cikinta, wanda a yanzu haka akwai ƙasashe da dama wanda aka samu juyin mulki a cikinsu, wanda har kawo yanzu wasu sojoji ne suke jagorantar su, wasu kuma an miƙa gwamnatin zuwa ga gwamnatin farar hula. To ko shakka babu ƙungiyar ECOWAS tana ci gaba da nuna damuwarta da yawaitar samun juyin mulki da ake yi a cikin wannan nahiya tamu ta Afirka. Duk da kwai kirarin da ita ƙungiyar ECOWAS ɗin take yi na cewa tana ɗaukar tsauraran matakai a domin ganin an guje wa samun juyin mulki a cikin wannan nahiya tamu ta Afirka, da ma kuma ɗaukar tsauraran matakai akan dukkanin wasu sojoji da suke yunƙurin yin juyin mulki a cikin ƙasashensu. Wanda za a iya cewa ko shakka babu a duk da wannan kirari da ita ƙungiyar ECOWAS take yi, amma hakan baya hana su sojawan yin juyin mulki a wasu ƙasashe da muke da su a wannan nahiya tamu ta Afirka. To da za a iya cewa a yanzu haka ƙasar Burkina Faso tana cikin ruɗani, ba dan komai ba a jiya al'ummar ƙasar Burkina Faso sun kwana cikin tashin hankali da kuma harbe-harben bindiga a cikin wannan ƙasa ta Burkina Faso, wanda kuma aka wayi gari da cewa a sojojin da suka yi yunkurin wannan juyin mulki sun tabbatar da karɓar mulki daga hannun shi hambararren shugaban ƙasa, wanda kuma a yanzu haka za a iya cewa ƙasar Burkina Faso tana hannun sojawa kuma su suke mulki a yanzu haka. To masu sharshi dai suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su a dangane da wannan batu, kuma wasu suna bayyana takaicinsu a dangane da yawaitar samun juyin mulki da ake yi. Kuma ko shakka babu wasu suna bayyana cewa wannan darasi ne da ya kamata wasu shugabanni na Afirka su ɗauka. Ba don komai ba, a Hausawa na cewa idan ka ga gemun ɗan uwanka na ci da wuta, to sai ka shafa wa naka ruwa kafin ya zo kanka. Ko shakka babu akwai ƙasashe da dama wanda idan ba ku manta ba an yi yunkurin juyin mulki, wanda daga ciki kuma har da wannan ƙasa ta Nijar, wanda ita ma aka yi yunkurin juyin mulki a shekarar da ta gabata, wanda kuma za a iya cewa akwai ƙasashe ma da dama wanda aka yi yunkurin juyin mulki amma ba a samu nasara ba. To masu sharhin dai suna ganin cewa lallai ya kamata shugabanni su tashi tsaye kuma su ɗau dukkanin matakai da ya kamata sun kare kansu domin ganin ba a samu juyin mulki a cikin ƙasashensu ba. To ko shakka babu ƙungiyar ECOWAS dai tana duba a yiwuwar matakan da za ta ɗauka akan wannan sojoji da suka yi wannan juyin mulki, wanda idan ba ku manta ba ko a makon da ya gabata ƙungiyar ECOWAS ta ɗau tsauraran matakai akan ƙasar Mali, wanda za a iya cewa har kawo yanzu ana nan dai ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin sojojin da suke mulkin ƙasar Mali da kuma ita kanta ƙungiyar ECOWAS ɗin, wanda za a iya cewa su sojojin da suke mulkin ƙasar Mali Sun ƙi su canza ra'ayinsu na cewa za su ci gaba da mulkin wannan ƙasa na tsawon shekara 5, matakin da ita kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin take ganin bai yi daidai da muradinta ba, ko kuma a ce bai yi daidai da dokoki ko kuma sharaɗin da suka sa aka kafa ita wannan ƙungiya ta ECOWAS ba. To yanzu haka dai shugabanni musamman na Afirka ta Yamma, wanda za a iya cewa su suke a iyakoki da wannan ƙasa ta Burkina Faso, suna ci gaba da nuna ta damuwarsu da kuma nuna fargabarsu a dangane da wannan juyin mulki da aka yi wanda.